Jama'a, wannan abu ne mai kyau. Irin wannan labarin muke so mu riƙa ji ga dukkanin ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya. Wannan da kuke gani shugaban ƙasar Gini ne, inda suka ƙaddamar da kamfanin da zai riƙa ƙirƙirar wato silinda ta gas, wannan tukunyar dai ta gas irin wanda ake girki. Kamar yadda kuke gani, an ƙaddamar da wannan kamfanin wanda zai iya ƙirƙirar ƙwaya miliyan 1 a dukkanin shekara. Wannan labari ne mai kyau. Irin labarin da muke so mu riƙa ji a dukkanin ƙasashenmu na Afirka kenan. Amma ba labarin yau ka ji can an kashe kaza, an ƙona gari kaza, an kori mutane kaza, an hari kaza. Musamman in ka zo yankinmu tsakanin arewacin Najeriya, wani ɓangare Nijar da dai sauransu. Musamman arewacin Najeriya, yaushe rabon ka ji an ce an ƙaddamar da wani kamfani na ƙirƙirar wani abu a arewa? Ina ga tun lokacin mulkin Buhari na farko, daga wannan lokacin ne ma ina ga kamfaninnika suka riƙa tashi daga arewacin Najeriya, musamman Kano, inda ita tafi ko'ina kamfani a arewa. Suka riƙa tashi suna komawa Lagos saboda na ɗaya dai babu wutar lantarki ta ƙasar gabaki ɗaya ta koma Lagos. Kuma har zuwa yanzu kamfaninnika barin arewa suke. Allah ya sa mu dace. Wannan kyakkyawan labari ne, ko muna so mu riƙa jin haka a dukkanin ƙasashenmu na Afirka. Salamu alaikum.
To alhamdulillah jama'a, bayan kwashe sojojin ƙasar Amerika daga Iraki da kuma kwashe sojojinta da kuma makamanta, an hango gwamnatin Iraki ta kai mugayen hari a base base na sojojin Amerika wanda yake cikin Iraki, wanda ta yi bombing din shi a yanzu yanzu nan cikin daren nan, wanda ana tunanin cewa ƙasar Amerika za ta yi amfani da wannan base base din na ƙasashen Larabawa nan ta farma ƙasar Iran. To tun kafin ma ta yi amfani da su, a yanzu haka dakarun musulunci na Iraki sun bambame dukkan base din da yake cikin Iraki na ƙasar Amerika da kuma duk wani guri da office office ɗin da ƙasar Amerika take da cikin Iraki. A yanzu dai haka an yi bombing ɗinsa. Kuma an hango jiragen yaƙin ƙasar Amerika wanda suka fito suka nuna cewa akwai yiwuwar cewa za su kai mugayen farmaki a jamhuriyar musulunci a cikin daren nan. Wato ga jiragen nan a shirye da kuma sauran base base ɗin da yake ƙasashen Larabawa, kun dai san suna, ba sai na kama suna ba, wanda sun ba su lasisin cewa goyon baya akan cewa su kai wa jamhuriyar musulunci, su ma suna nan a shirye, duk da dai sun rage sojoji kuma sun rage sauran abubuwa. Wato dai wannan yana nuna cewa fa za a yi amfani ne ga baki ɗaya domin a yi rubdugu. Saboda haka mu al'ummar musulmi ba abin da ya dace mu ma illa iyaka mu haɗa kai mu yi wa jamhuriyar musulunci addu'a, saboda munafukai da kafirai ne za su kai mata hari. Ubangiji Allah ya bata kariya, kuma Allah ya sa ta gama da su kuma ta juyo kansu.
Vladimir Putin, sojojin Vladimir Putin sun hari birnin Kiev, sun samu kuma nasara mai ƙarfi. Sun hari babban birnin ne, babban birnin Ukraine ɗin, birnin Kiev, sun samu nasara mai ƙarfi. Harin da suka kai mara ba na wasa bane ba, sojojin Vladimir Putin. Wannan na cikin daren yau ne zuwa wayewar garin Alhamis nan aka samu wannan nasara da Vladimir Putin ya fatattaki birnin Kiev, babban birnin Ukraine. Drones kuwa guda 17 ta harba birnin Kiev, inda ta samu nasara ba ƙarama ba, sojojin Vladimir Putin Rasha kenan. Inda a yau ɗin nan muke 12 ga wata alin zamani, Truss ya bugawa Vladimir Putin waya da shaida ma cewar wannan harin fa yayi yawa fa. Wani irin tunani ne da kai? Wani irin hange ne da kai wannan hare-hare da ka kai birnin Kiev? A inda Truss yake gaya wa Vladimir Putin 12 ga watan 6 2025 da ya buga mara. To Allah ka saita mana al'amar saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.